Muna kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf gida gida. Mun ga himma da kai, mun san kana da kyakkyawan zuciya bisa waɗansu sababbin motoci da ka siya domin tunkarar matsalar tsaro da aka fara fuskanta a gefen ƙauyukan Kano, abin da ya shafi 'yan bindiga. To lallai ilalla wannan himma ce aliya, amma gwamnan jihar Kano muna baka shawara. Matsala ta samu ka ɗauko 'yan sa kai ka ba su motoci ka ba su bindigogi, ka ƙara jefa kanka cikin matsala ne. Domin a cikin 'yan sa kan nan ana samun na kirki, ana samun na banza. Na banzan su an ɗaura su a wata hanya ne da za su rinka sata, an ɗaura su a wata hanya da za su rinka kashe rai, an ɗaura su a wata hanya ne da za su rinka yin tsokana. Maimakon kana ganin kai yanzu za ka yi takulin ɗin problem matsala, to ka ƙara jefa jihar Kano akan matsala. Domin 'yan sa kai waɗansu daga cikinsu suna aikin ne illegally ba tare da sanin ƙa'idojin aiki ba. Domin me mafi yawancin 'yan sa kai in sun kama mai laifi ba suna danƙa shi ne a hannun hukuma ba, kashewa suke. To a lokacin da aka ce yau an fara ta'addanci a jihar Kano kuma an kama wani bahillatani da laifi, aka kama aka kashe shi, to ka kaddara cewa kashe mutum ɗaya cikin Fulani zai iya jawo rasa rayuka masu yawa a wani ɓangaren gefen ainihin garin Kano. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa 'yan sa kai ba su da makaman da za su iya tare ainihin 'yan bindiga idan sun tunkaro su. To saboda haka Allah ya saka maka da alkhairi gwamnan jihar Kano, amma lallai ilalla abin da ya kamata ka yi shine da wannan motocin da kuɗaɗen da ka cire ka je ka siyo zaka ainihin ƙirƙirar ƙungiyar sa kai a Kano. Wallahi da kuɗaɗen ka cire kasa aka girke maka sojoji a dukkanin gefen ƙauyen Kano, duk wata kana biyan su, wallahi da ya fi maka alkhairi. Da ya fi maka alkhairi a bisa wannan motoci da ka siyo kake ƙoƙarin ɗaukan waɗansu matasa su zama su ne wanda za su yi ƙoƙarin ba da tsaro a garin Kano. Lallai lallai haka zai iya jawo maka matsala a cikin abin da ya shafi harkar mulkin ka. Ya kamata ka yi bincike, ya kamata ka binciki ma'abota sanin sararin samaniyan tsaro wanda za su iya baka bayani akan abin da ya shafi harkar tsaro. Lallai lallai 'yan sake suna da amfani, ba kore su muke ba, amma zaman su a cikin gari wanda in an samu barayin waya ko abin da ya kama da haka a cikin gari sai, amma ka kai ɗan sa kai bayan gari, wallahi al'azim zai jawo maka abubuwan da wallahi sai ka zo kai da rasayi daga baya. Saboda haka muna kira ga gwamnan jihar Kaduna Kano, wannan motoci da aka siya a yi handling nasu, a miƙa su hannun sojoji, a nemi sojoji, kuɗaɗen da za a rinka warewa ana ba 'yan sakan nan a ba sojoji. Wallahi sojoji suna ƙoƙari sosai, sojoji na ƙoƙari sosai kuma suna ba da tsaro yadda ya kamata. Idan sojoji suna wuri sun katange wurare, wallahi 'yan ta'addan nan ba sa iya ratsa wannan wurin su zo su yi ta'addanci. Sun fi zama alkhairi gare ka wallahi tallahi da ka zo ka sa 'yan sa kai. Wannan muna son zaman lafiyan Kano ne, shi yasa mu muke baka shawara. Mu muke shiga muke ganin abin da ke faruwa a cikin dajin nan, mu muke shiga muke ganin abin da ke faruwa tare da mutanen nan. Saboda haka shawara ne muke baka, ba dan muna goyon bayan Fulani ko muna kushe 'yan sa kai ba, a'a, a cikin 'yan sa kai a cikin kashi 100 kashi 60 ko kashi 70 wallahi suna da matsaloli. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.